Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Har yanzu Bazoum bai sanya hannu a takardar juyin mulki ba, inda bai yarda da murabus ɗinsa a mazaunin shugaban ƙasar Nijar ba, har yanzu bai sa hannu ba. A ɗaya labarin za ku ji cewa ƙasar Faransa ta fitar da sanarwa ta hanyar ministanta na waje, inda ta ce har yanzu Bazoum ta sani akan shugabancin ƙasar Nijar. Masu saurare, ku biyo mu a cikin wannan rahoto domin jin al'amuran da ke faruwa a ƙasar ta Nijar biyo bayan juyin mulki da aka yi shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, wanda har yanzu ake batun bai sanya hannu a wannan takarda ba, inda dai ake batun cewa juyin mulkin ƙasar Nijar ɗin tana tsalle tana dabo ne. Ga cikakken rahoton. Masu saurare, kamar yadda kuka sani dai, jamhuriyar Nijar ta tsinci kanta a cikin wani hali a 'yan satuttukan nan biyo bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar. Wanda tun a wannan lokaci ake bayyana cewa Bazoum fa bai aminta da yin murabus ɗinsa ba. Inda kawo yanzu dai babu shakka maganar ke ƙara tabbata cewa Bazoum har yanzu bai sa hannu a takardar nan ba. Wannan shafin na Nijar da Magaram Post sun bayyana cewa har yanzu shugaban ƙasa Bazoum bai saka hannu ba domin murabus daga wato kan karaga. Babu shakka wannan shi ke ƙara tabbatar da irin maganganun da ake yi a gefe guda na cewar wato ECOWAS tana nan tana gargaɗin cewa sojoji su mayar wa da Bazoum mulkinsa kafin kwanaki da suka ƙidaya. Haka zalika, wato kamar yadda shafin nan na Nijar Hausa 24 inda suka ce Faransa ta fitar da sanarwa ta hanyar ministan harkokin wajenta, ta ce Bazoum shine shugaban ƙasar Nijar, Faransa ba ta san wani shugaba ba bayan shi. Wannan shine abin da shafin Hausa 24 suka rubuta na Nijar, inda dai babu shakka kamar yadda muka sani batun cewa wato ƙasar ta Faransa tana batun cewa bata san wani shugaba bayan shi. A gefe guda kuma ana zargin ƙasar Faransar ita ta kitsa wannan abu na wato juyin mulki da aka yi, domin waɗanda suka yi juyin mulkin da wanda ake zargi tsohon shugaban ƙasar, babu shakka dai duka yara ne na ƙasar Faransar kamar yadda ake bayyanawa. Sai dai a gefe guda kuma jam'iyyar nan ta PNDS Tarayya ta musanta batun cewa wato da hannun tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou aka kifar da gwamnatin nan ta Bazoum. Al'amura dai da dama na ci gaba da bayyana a dangane da batun wato kifar da gwamnatin Bazoum ɗin. Haka zalika shafin nan dai na Nijar Hausa 24 sun ƙaryata wani batu da ake cewa Bazoum ya ƙi cin abinci har yanzu. Kamar yadda kuke gani haka suka ce ba gaskiya ba ne labarin da ake yaɗawa cewa shugaban ƙasa Bazoum ya ƙi cin abinci, sam wannan labarin ba gaskiya ba ne, labari ne na ƙanzon kurege. Al'amura dai da dama na ci gaba da bayyana a dangane da batutuwan da ke faruwa a ƙasar ta Nijar, wanda ƙasar a yanzu ta tsinci kanta a batun wato juyin mulki. Tun bayan ayyana Janar Tiani a mazaunin wanda zai jagoranci majalisar sojoji a ƙasar a mazaunin shugaban ƙasa na Nijar ɗin, 'yan ƙasar ke tofa albarkacin bakinsu, inda wasu ke goyon bayan sojojin, wasu kuma ke goyon bayan dimokuraɗiyya a kan Bazoum ya dawo. Waɗanda suke goyon bayan Janar Tiani, wato waɗanda suke goyon bayan mulkin soja, suna ganin cewa dimokuraɗiyya ba ta amfana masu komai ba, gara sojoji dama su karɓi ƙasar domin za su saito ta ta hanyar tsaro da dai sauransu. Waɗanda kuma ke ganin cewa gara dimokuraɗiyya ta dawo, Bazoum ya dawo kan mulkinsa, suna ganin cewa Bazoum a iya shekara 2n nan da ya kawo ci gaban da wato Nijar ta samu, wanda wasu daga yawa daga cikin shugabannin ƙasar da suka daɗe ma ba su kawo ba. Bazoum yana yunƙurin saita ƙasar kamar yadda ya ambata wajen yi mata kuɗi nata na kanta da kuma wato yanke dukkan wata alaƙa da take tsakanin Nijar da Faransa, domin yana ganin cewa Rabuwarsa da Faransa shine zai kawo wa Nijar ɗin ci gaba mai ƙarfin tarin yawa. Babu shakka waɗanda suke goyon bayan dimokuraɗiyya suna ganin cewa idan har sojoji za su fito su ringa batun cewa taɓarɓarewar tsaro da dai sauran tattalin arziki, to babu shakka in dai maganar taɓarɓarewar tsaro ce, to ai su aka sani a dangane da batun tsaro sun gaza wato kare al'umma ne, amma kuma Bazoum ya sauke nauyinsa. In dai maganar tsaro ne, sojoji su za a tuhuma da maganar tsaro, domin Bazoum yana fitar da dukkan abin da ya kamata na a bawa sojoji wajen su kare ƙasa. Inda dai batutuwa ke bayyana cewa su ne dai ba su tsaya sun kare ƙasar ba, kuma batun taɓarɓarewar tsaro da suke magana a kansa babu irinsa. Wasu dai da yawa a ƙasar ta Nijar ba su amince da wato batutuwan da sojojin suka faɗa waɗanda suka ayyana su a mazaunin hujjojinsu na kifar da gwamnatin Bazoum ba. Bayan ayyana cewa tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Isufu ba shi da hannu a cikin wato bayan ƙaryata batun da aka yi cewa tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Isufu ba shi da hannu a cikin wannan juyin mulki, wasu suna ganin cewa an faɗa ne dai kawai saboda a kare shi, domin kuwa wanda ya juyin mulkin yaronsa ne na ƙud da ƙud, wanda in ba hannunsa ba zai aikata haka ba a yanda wasu ke ambatawa. A halin yanzu dai kamar yadda ECOWAS ta bayyana cewa ba za su amince da dukkan wata wato ƙasa da take Afirka ba, wato da zummanin ta zauna ba a tsarin dimokuraɗiyya ba. Dudai akan magana ce ta ƙasar Nijar, wanda a yanzu sojoji suka gusar da tsarin dimokuraɗiyya suka kafa mulkin soji. A halin yanzu dai ƙasar ta Nijar tana buƙatar addu'a bisa abubuwan da ke faruwa a cikinta, domin kuwa babu shakka lamuran da ƙasar ke ciki a yanzu abubuwa ne masu ɗaukar hankali. Wannan kifar da gwamnati da aka yi inda aka yi wannan juyin mulki, sam babu alheri a cikin tsarin tafiyar juyin mulki. Duk ƙasar da ka ji an ce an yi juyin mulki a cikinta, to fa takan ɗauki lokaci ba ta dawo kan hanya ba. A halin da ake ciki dai yanzu ba a san Bazoum a wanne hali yake ba, duk da wasu sun fito sun bayyana batun cewa Bazoum ya ƙi cin abinci, wanda wato wannan shafin nan na Nijar Hausa 24 suka fito suka bayyana cewa ƙarya ne labarin da ake yaɗawa cewa Bazoum ya ƙi cin abinci. To masu saurare, wannan shine dai rahoton da muke tafe da shi kan wannan al'amura da suke faruwa. Allah Ubangiji ya kawo tsaro da kwanciyar hankali da shugabanni adalai a wannan ƙasa ta Nijar.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.